Jama'a, duk wanda kuka gani a bidiyon nan an ɗauki hoton shi, ma'ana shine duk wanda kuke gani an je an tsaya an ɗau hoton shi, sunan shi gawa. A yanzu haka da nake bidiyon nan baya raye. So menene take ɗaukan hoton shi, sannan me yasa baya raye? Wannan shine sanadiyar da yasa zan yi bidiyo, wanda kuma zan alakanta shi ne akan yaƙin Ukraine da kuma yaƙin Isra'ila da Hezbollah. Wannan abin da kuke ganin yana ɗaukan mutum, sunan shi ana ce mai fiber optic drone, ko kuma ana ce mai FPD, FP, FPD, FPV, wato first person view. Ma'ana shine wani drone ne da mutum yake saka ba idon shi, sannan ya riƙe remote ɗin control kamar da yacce ake control na video game. Sannan a ɗaura ma drone ɗin drone camera, akwai kyamara a jikin shi. Bayan an ɗaura mai, sannan kuma akwai wani cable a jikin shi wanda zai hana a yi jamming ɗin shi. Abu na gaba kuma sai a ɗaura mai bom a jiki. Duk mutumin da ya je zai ɗauka, yana tafiya ana control ɗin shi, ana ganin gun da zai je. Idan suka je za su bombing da mutum, sai su yi hoton abin da za su bombing kafin sai su bombing da shi. Shin me ya kawo fara amfani da wannan drone ɗin a yaƙi? A yayin da ake amfani da manyan makamai a yaƙin Rasha da Ukraine, lokacin da ya zamanto Ukraine ta fara rasa makaman da za ta yaƙi Rasha, sai Ukraine ta fara amfani da wannan dabara na yaƙi, wanda cewa an daɗe da sanin shi, amma fa Ukraine ita ce ta nuna yacce abin zai zamanto ainihin effective, wato abu yacce abin zai yi tasiri a yaƙi. Ukraine ta fara amfani da fiber optic drone tana hari kan sojojin Rasha. Tuni fa sojojin Rasha su ma suka fara amfani da waɗannan drone ɗin, wanda kuma kamar yacce za ku gani a bidiyo, idan ya je zai tarwatse da abu, zai ɗauki hoton mutum. Duk da cewa hoton da kuke gani a bidiyo an ɗan yi amfani da AI wajen ƙara clearing ɗin face ɗin mutum, amma hoton da kuka gan shi dishi-dishi shine ainihin hoton, sai kuma AI ta ɗan ƙara hoton clear mutum saboda a ga fuskan wanda yake wajen. Abu na gaba kuma shine bayan yaƙin Ukraine, Ukraine tana amfani da shi, sannan kuma babu wani abun da ake iya amfani da shi wajen kakkaɓo wannan drone ɗin zuwa yanzu abu mai tasiri. Akwai abubuwa amma ba masu tasiri ba. Sai fa lokacin kuma da aka fara yaƙi da Amerika da Isra'ila da Iran, sai mayaƙan Hezbollah su ma suka shiga wannan yaƙi. Bayan mayaƙan Hezbollah sun shiga wannan yaƙi, ya zamanto cewa sun samu tirjiya ko kuma sun samu fire power na ƙasar Isra'ila wanda ya fi nasu, sai su ma mayaƙan Hezbollah suka fara amfani da wannan drone ɗin, wanda kuma aka rawaito cewa a watan farko ko kuma wata ɗaya na biyu zuwa na biyu da fara wannan yaƙin, mayaƙan Hezbollah sun tarwatsa kusan sojojin Isra'ila, motocin sojojin Isra'ila guda 100, wanda kuma sun yi amfani da wannan drone ɗin da kuma abubuwan da ake ce musu artillery. Wanda wannan drone ɗin yana da matuƙar tasiri a yaƙi na duniya yanzu. A gefe guda, ƙasashen Turawa, wato European Union, wanda suke taimaka ma Ukraine domin yaƙi, sun ce za su ɗiba kuɗaɗen Rasha da suka ƙwace a ƙasashen Turawa, za su ba wa Ukraine loan. Idan Ukraine ta yi nasara a yaƙin, Ukraine ta biya ta daga baya. Sannan ba wai za su ɗiba ƙasan kuɗin ba ne su ba ma Ukraine, za su gina ma Ukraine ne makamai, wannan drone ɗin da take amfani da shi, wato jirgi mara matuƙin nan da yake ɗaukan hoto kafin ya yi hari, za su gina guda 400,000 su tura ma Ukraine da kuɗin Rasha. Wannan shi ne. Sannan kuma a gefe guda, Rasha, a ƙasar NATO sun yi taro shekaran jiya. Bayan sun yi taro, ɗaya daga cikin mambobinta sun kira cewa ya kamata su daina ba ma Ukraine makami, su focusing wajen bunƙasa NATO. A yayin da kuma wasu daga ciki su kuma suka tattauna akan ya kamata kuɗin da ƙasashen European Union suke kashewa, wato Tarayyar Turai, a sake ninninka kuɗin, sannan kuma a saka shi wajen ƙirƙirar makamai masu cin dogon zango. Makamai masu cin dogon zango wanda za su iya kai hari har kilomita 400, kilomita 400 wajen daga kilomita 300, ma'ana shine daga Europe zuwa har zuwa ƙasar Rasha. Wanda kuma a gefe guda Rasha ta daɗe da ita kuma da yin nisa ta fannin ƙirƙire-ƙirƙiren waɗannan manyan makaman, wanda kuma Rasha an santa da cewa tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen da suke da makamai masu cin dogon zango, masu nisa da kuma masu mugun, kamar a ce tarwatsewa mai mugun girma fiye da sauran ƙasashe. Sai dai kuma a gefe guda kuma, yayin da ake rikicin Rasha da Ukraine, hankalin duniya ya karkata ne akan rikicin Amerika da Iran.
A lokacin da ake yarjejeniyar tsagaita wuta, sannan kuma ake jana'izar Ayatollah Khomeini, Amerika ta kai munanan hari. Sannan munanan harin nan ta kai shi ne sanadiyyar wai Iran ta harbi wani jirgin mara matuƙa da suka ƙi bin, ta harbi wani jirgin dakon mai da ya ƙi bin umarninta a mashigar Hormuz. Amerika ta fito ta sanar da cewa yarjejeniyar tsagaita wuta da ita da Iran ya ƙare. Sannan kuma Iran ta fito ita ma ta sanar da cewa ta kai hare-hare guda 87 daga daren ranar Alhamis, ranar Talata zuwa safiyar ranar Laraba. Sannan kuma an tabbatar da mutuwan wani sojan Amerika a waɗannan hare-hare. Waɗannan su ne manya-manyan labaran da suke faruwa. Sai dai kuma akwai barazanar cewa fa farashin man fetur zai ƙara tashi sosai. Sannan in ba a yi wasa ba zai iya tashin da ba a yi tunani ba. Kasancewan Iran tana da control ɗin mashigar Hormuz har yanzu. Sannan Amerika ta ce tsagaita wuta ya ƙare. Idan har Iran ta sake kulle wannan mashigar Hormuz ɗin fa, akwai yiwuwan cewa za a shiga yaƙi, ba wai yaƙi na makami ba, yaƙi na energy security. Za a iya rasa man fetur, zai iya yin wahala, sannan kuma za a iya rasa iskan gas, shi ma zai iya yin wahala ma duniya. Hakan zai sa iskan gas ya yi tsada sosai. Sai dai kuma fa 'yan ƙasashe kamar su Najeriya za su amfani da wannan rikici. Kasancewar Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta dogara da man fetur. Idan har man fetur, crude oil, ɗanyen mai ya yi tsada a duniya, hakan zai sa Najeriya za ta samu kuɗin shiga fiye da yacce take tunani. Za ta dinga siyar da manta da tsada, sannan kuma za a fara hankali zai fara dawowa kan Najeriya, musamman idan yaƙin Ukraine, idan yaƙin Amerika da Iran ya ɗau lokaci mai tsayi. Ba ma fatan wannan abin ya faru. Sannan kuma a gefe guda, a ƙasashen musulmai sun yi condemning ɗin Iran na martanin da ta kai ma Amerika, na harin da Amerika ta kai mata a ranar Laraba, a ranar Talata da daddare. Iran ta mayar da martani, ƙasashen musulmai sun condemning wannan martanin, sun ce wannan ba al'ada ba ne na musulmi irin faɗa irin wannan, ma'ana shine taɓa wanda bai ji ba bai gani ba. Kamar yacce kuka sani, Iran dai tana kai hare-hare ne gun da ya shafi duk wani ƙasa da yake da alaƙa ko kuma yake da sansanonin sojojin Amerika a ciki. So according to ƙasashen musulmai, bai kamata Iran ta dinga kai hari wata ƙasa ba tunda ba su suka kai mata hari ba. Amma kuma idan kuka lura, wannan sansanin sojojin Amerika da ake amfani da shi fa yana ƙasashen musulman nan ne. Su ma ai bai kamata su bar sojojin Amerika su gina sansanin sojoji a wannan wajen ba. Kun ga idan dai ɓera da sata, daddawa ma tana da wari. Allah ya kawo mana zaman lafiya a duniya baki ɗaya, ya kawo mana sauƙin kayayyakin more rayuwa da ma iskan gas da ma fetur da duk sauran abubuwan da ake amfani da su yau da kullum.